Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Je haƙuri ba. Wallahi, you can't fight a man with cewa, "To, ka yi haƙuri yau, to, ka yi haƙuri gobe." You just send you away. Abincin da kike ci, abincin nan da kike ci kullum kullum, kika tambaye shi me best food din shi, ran da ya bata miki rai. Ana sana'a ne ba don ankon biki ba, ana sana'a don ka sustain, kai sadaka a gidan aure, ka managing aurenka, ka samu hanyar shiga aljanna. Ɗauki kuɗinki, yi mishi abincin da ya fi so, ki feshe turaren da ya fi so, ki laɓe a ɗaki kina ta leƙe. When he comes around, yana zuwa dining, kwanan ma kin canza ta, yana buɗe ta, zaki ga ki kalle shi daga cikin ɗakin ki laɓe, zaki ga yana dariya because it's what he likes. Daga nan da bai niyyar sallama ba, zaki ce na ina kike? Sanda zuwa, yallaɓai, sanda zuwa. Yana zuwa, turaren da ya ɗebe shi, kin ga wannan abinci ya ɗauke 50%, 30% out of it ya bi saura 20%, 20% zai da bakin shi. Ke kin sa ma abin da kika min ɗazu baki kyauta. Wallahi na san ban kyauta ba. Aka yi haƙuri, wallahi na san ban kyauta ta, na san ban, ni fa bana son irin wannan, yana bata mu rai. Ka yi haƙuri, I know it, I know. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. A wurin har kina da wani aji ne ke? Har kina da wani aji? Ina kika ga aji? Ina muke koyon auren mu ne yau? Problem da muke da shi shine series. Ki ce Omer da Zira ko the best, what do you call it, the best seasonal film ko shine Omer da Zira. Ki je ki bude Hausa novels kina karantawa, ki bude kinikan, ki bude Hausa fina-finai kina ta karanta. Wai a wurin wa'annan mutane, they are just looking for money. Guda nawa suka yi aure suka zauna? Tell me, actors, actresses guda nawa suka yi aure suka zauna? Ke da Allah ya miki baiwa, ya miki ni'ima a matsayin ki ta musulma da zaki aiki ki samu lada, wallahi summa tallahi la ilaha, if you don't do it, go back to your husband, bend down and beg him.
Jama'a, we are going through a lot already a rayuwa, and to have other women su zo suna mana lecture akan aure on tafarkin da is not reality, gaskiya is not fair. To be honest with you, it's not fair. Abubuwan da ta faɗa, it needs the female version of scent. Ni ko mai scent da Hausa ne? God, haka ranar nan ina magana na kasa faɗa wallahi. Professional interview kuma ake mini da Hausa, ina so in ce scent. Me scent da Hausa? Ah, wallahi I don't know. Can somebody please write it, although I can't read it? So anyway, malamar ko malamar, she was saying wai yanda take yi wa mata huɗuba, tana musu huɗuba ne akan biyayya ga mijinsu, but the extent of abubuwan da take faɗa, it's almost like you are worshiping the husband, almost worshiping. It's not reality. What she was saying for females to do, it goes against the nature of a human being, yanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicce mu. No, I did not see any woman who can do that. I mean, like, an haife ni a cikin like mata, matan babana, iyayena masu haƙuri, da ni ban ma gaji haƙurinsu ko na ɗan ɗigon drop ba ma na ruwa ban gada ba. To be honest with you, ban gaji haƙurinsu ba, but ko su, I don't see them operating like that. I mean, don't get me wrong, tun da aka haife ni a gidanmu har na tashi na bar iyayena na aure, I have never ever ever seen none of my mothers disrespecting my father. None of them argued, none of them talk back. But let me tell you something. Wallahi, to God is my witness, I have never witnessed my father ya kyari any of my mothers. Wai kira lata shi ba mu guri, wallahi ban taba gani ba. Ubana, Allah ya mishi rahama, wallahi wallahi bai taba wulakanta none of his wives in front of us ba. Kuma da yana yi behind our backs, da zai yi in front of us one day, saboda sha'ani ne na rayuwa, dole kai subuta, kai halinka in kai dama halinka ne. Wallahi he never ya musu ihu. Babana bai taɓa yi wa iyayena mata, kuma ya zauna da mata a rayuwarsa guda biyar da na sani.
Amma hudu, of course, na addinin Musulunci at one time. Amma iyayena mata biyar ne. Gabaki ɗayansu they took a part akan upbringing ɗina, and I'm very proud of them. I pray for them equally. I love them equally. Masha Allah, one of the luckiest people alive, it's me, having those women. May Allah give them Jannah collectively. Amma ubana bai taɓa disrespecting none of them ba a gabanmu. Amma a yanzu, a zamanin nan, yanda maza suke kyaran matansu, wannan malamar har faɗa ta yi a bidiyo ɗinta wai cewa wai idan ma kika damu miji, ya ce, "Dala gafara can, wai tashi ki bani guri." What kind of a man? You marry a woman, you paid a dowry according to the ƙa'idoji na addinin Musulunci, and ka je ka kyari mace kuma ka kwanta da ita later. What kind of a man does that? No, that's wrong. That is wrong, and we need to come out and say that that's not acceptable. And ni ba, what is the word for sense? God, what is the word, dan Allah? Ah, it's not mala'ika, that's angels. Oh, wallahi kalmar ta ɓace mini. I don't know kalmar. Oh, this is not the road I want to follow. That's the problem when I'm talking, and especially when the subject is heated. Well, yesterday I was so frustrated, so frustrated by watching this video of this woman. Wai tana gaya wa mata wai idan ma kika yi wa mijinki laifi, ko if your husband is angry at you now, wai she said wai ki ma canja mishi kwanan abinci, sai ki ɗauko turare wanda baki taɓa ma sawa ba ma, in kina da shi ki fesa, ki yi kwalliya, wato ki mishi wai ki sisina, ki kashe ido, wai ki wannan, ki wancan, wai idan ma ya shigo ba zai ma tuna da ya fita da bacin rai ba. So she really wanted women just to be not human, not human. I'm a human being, and ni na auri mutum in zauna da shi a matsayin masoyi, that's a union, companionship. I'm not worshiping a husband. I'm not worshiping nobody. Yes, zan bata maka, zaka bata mini. I have the right in ka bata mini in nuna maka ka bata mini. Kuma it depends on wace irin batawa ce, and it depends on the state of mind da nake ciki a lokacin. I'm not gonna rearrange my life to say that duk ran da na bata maka ko ka bata mini, I'm just going to be superhuman in yi kwalliya. I mean, people, we are not the only people fa a duniya fa musulmai. Akwai cultures fa kala-kala. Wani culture ne? Larabawa ma wallahi su ne wa matansu ma girki. Karewar ta kenan. Su ne ma dai yaran su yake na addinin namu da za mu tashi da shi. I live here with many, many Arab women. Even one of our imam, famous sheikh ma da na sani a ƙasar nan muke tare, wallahi ko sun gayyace mu gidansu dinner, wallahi tallahi shi yake girki, yana girki many times, kuma wallahi girkin shi daɗin bala'i. I remember ma sanda aka yi wa ɗansa aure, he was so proud, shi yayi wani irin special meal na ƙasarsu a masallaci. Wallahi he served the food to us women, kuma ya ce, "I cooked it myself, sisters." Men cook for their wives, people. Ni fa ban gama wata al'ada ba da ta wuce matar Bahaushe wajen respect na namiji. Abinda muke yi wa mazanmu sai dai a tafa mana hannu. Ni ban gama wani al'ada ba wanda suke respecting maza kamar mu. Mu tashi mu yi shara, mu wanke-wanke, mu girki, mu musu wannan, su mana wulakanci, su kyare mu, su mana magana mara kyau. Wani lokaci tsakaninka da mijinka, wani lokaci ko sunna yake ba raha ba ma yake yi. Ai na sha ji ana faɗa. Mutane nawa ne suke aiko DM suna complaining about yanda mazan su suke musu? But when you go to a lecture, all you hear majority is even abin haushi, the women too. Daman manta da mazan nan masu mana lecture how to make a man happy. I mean, that's a conflict of interest. Wai shehin malami shine zai koya mana how to make my husband happy? Of course he has a personal interest. He's looking out for his brother. Yeah, he's gonna tell me all what to do, but you know what? That's not love. That's not caring community. If you care about your community, you should equally teach men how to take care of their wives. That's not right. We have needs.
Who is going to meet my needs as a female, as a human being, as a mother? Who is gonna meet my needs if all what I do is serving my husband? It's not true. I was told wai a ƙasa Hausa yanda ake faɗa, aljanna ki tana kafar mijinki. No, it's not aljanna ta a kafar mijina. Aljanna ta tana hannun Ubangiji, da rahamarsa zan shige ta. Aure is a companionship. You supposed to be happy with your husband, not miserable and worshiping him. Even Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halicce mu, muna saba mishi, yan uwana, and we go and seek for forgiveness. But the way this woman is talking about what we are supposed to do to our husband is out of this world. And she's gonna ruin a lot of marriages because but that's beyond the human capacity to do that. And who is teaching the men? Whoever is coming out with a lecture on how to teach men their responsibilities, on how to please their women. They can't even say "I'm sorry" when they wrong you. You still have to be the one to go and tell them you are sorry. And they are the ones wronging you. You know, that's not fair. You know what else, ta ce? I don't even remember. I was so frustrated last night. I was actually calling my husband late Nigerian time, talking to him about this woman, wallahi. I'm like, if I'm telling you I love you and you make me angry, I am gonna show you that I'm angry because I love you. Because I want you to ask me to forgive you kafin ka je lahira an yafe maka, saboda a lahira nafsi nafsi ake. Gara ma a duniya da zafin soyayya in ce na yafe, and I mean it. Once I am in akhirah, I'm not gonna give you nothing. You know that it's in the Quran. It's nafsi nafsi. So what are you talking about? Kawai ke am to ko a jirgin sama, like when something is happening, sai a ce maka ma wannan abin da yake saukowa da ake sakawa da oxygen, they said even put it on yourself kafin ma ka taimaki wani na kusa da kai, saboda in trying to help someone, you will suffocate and die, and then you are no good to yourself or to anybody. But this woman is telling us the opposite when it comes to marriage. She's saying when you need air and your husband is there, you both need oxygen to survive. You should place the oxygen on your husband before you place it on you. Literally, if you want to translate the lecture, that's what she's talking about. I don't agree with that. We need to be nurtured because we are the ones da muke ciki mai goyo, mu haihu mai goyo. So we deserve to be treated with kindness. The same way da namiji zai fita ya je fetching for his family's feeding is the same kind of way da mace take gida take raising 'ya'ya. Ba wanda ya fi wani. He goes out and he's stressed out. She's in the house, she's also stressed out. So you don't come home expecting matarka za ta zo holier than thou welcoming you. You also should welcome yourself by being kind. Life is give and take. What kind of selfish characteristic are we teaching our young people? And if it worked for us, it's not going to work for this generation. Let us be realistic and do it's dunya, like people said. Seek your Jannah through the Quran and the Hadith, not through culture. But they are preaching you cultural way of surviving your marriage, not the deen. Addinin Musulunci bai ce haka ba, don saboda idan kuka yi irin wannan, mutane za su guje ka'idojin addini, and they will not find addinin mu fair. And addinin mu babu wanda ya fi shi fairness. A woman deserves to be treated equally with respect and dignity. You need to teach men how to take care of their women from grassroots. And you need to warn these women who are out there teaching other women and talking to them about idan mijinki ya ce yana son ya ki saka short short skirt, that's what you are supposed to wear a gida. No, if my husband wants me to wear certain attire, he should come to me mu tattauna. What if I don't like it?
So I'm supposed to wear it to please him and then me stay miserable. How is that fair? What has that got? You teach men what they like in their wives to seek it, not demand it. You don't come and demand anything from me. And then when I'm talking now, people are gonna go talking about me, cussing me out, saying, "Ni 'yar zamani." Ni ba 'yar zamani ba ce. Ni 'yar reality ce. And the way I live my life, I better tell my husband the truth. I'm not gonna live with the man I love, share my bed, share my heart and soul, and lie to him and just worship him. You can't worship anyone except for your maker, the Rabb, Ya Allah. So if you build relationship based on lies, it's gonna tire. You're gonna get tired because babu gaskiya a ciki. And then you're gonna start lying. You become a liar. And in the marriage, instead of reaping khair, ya zame maka a lada, is gonna turn into sin, because then you love your husband more than you love God. Because you are lying and the love is not real. It's a lie. It's a fake. Be honest. If he upset you, if shi nuna mishi he's upsetting you, show him you can't handle that. You can't tolerate that. There's nothing wrong with that. You are a human being. You have needs. You have a desire. You need to tell him how you want to be treated. If he asks you to wear kayan Turawa and you don't like it, don't wear it. Tell him, "I'm not comfortable in this." Meet halfway. Does he wear what you like? Do you get to dictate to him me zai saka? You want him to wear a suit every day. You think you're gonna make a man wear the clothing you want him to wear? The way you are telling women to live marriage life, marital life, it's unfair. It's unrealistic. You don't tell me what to wear. That's not part of the marriage deal. That you have to tell me if I am wrong, yeah, correct me. Even that is a nasiha. Tell me what God wants me to do. Invite me to good. Invite me to the journey to paradise together. Don't dictate my life. Don't tell me something that you desire. I have to approve of it too. And I'm not living in a la la land, like I said. This is reality. You want a healthy relationship is give and take. We need to be honest with ourselves and our men. Wallahi, is investment. Marriage is a big investment. Ba abin da ya fi shi ma wani investment na duniya bai kai aure ba. Ka haihu da mutum, kai zaman duniya da mutum, and then all under pressure and lie and deceit. No, you all need to stop kyaran mata. Once ka auri mace, in ma shekara once ka auri mace, idan ma shekarar ka 100, ita shekarar ta 15, wallahi tallahi zaka kwanta da ita, you better respect her. It's not about age. No, Allah Subhanahu wa Ta'ala, ku je ku nemi malamai da za su yi muku tafsiri na ainihi da ya ɗora namiji akan mace is not in that kind of manner. It doesn't mean kai treating matarka kamar yadda ka haifa. To ko yadda ka haifa, you should respect her because she's your daughter. And that's how she learn respect you. She has to feel it. Stop ku riƙa kyaran matarku, ku daina. Wai dalla gafara. No, stop right there. Don't talk to me like that. I can never talk to. Come on. So anyway, what I was saying, I'm not gonna stop because I was frustrated. Amma yau I'm a little bit calmer than yesterday. Yesterday I was kind of really taking it too personal because I don't want my sisters being misled. I misleading ɗin 'yan uwana mata. I mean, like, akwai ƙabilu da yawa a duniya, ba Hausa ba ne ba kawai ƙabila a duniya. And when they preach to you, they preach in showing you like our way is the only way a duniya. Our way is not the only way in this world. Haka kawai sai ai Ta zuwa ana ta bata mana rayuwa. No, we need to change. You know what? I'm just gonna go. I'm just gonna go. That's it, because I'm busy. I'll come back. We need to talk, guys. But you need to go and educate yourself. Mata, educate yourself. Ku daina barin mata 'yan uwanmu suna bata mana rayuwa. Wallahi in ba haka ba, wannan cycle din ba zai taba canjawa ba. Wallahi haka za a yi ta tayi, a yi ta tayi, haka za a yi ta tayi, and it's not fair, it's not right. We all seek to be happy. Allah yana son mu, ya halicce mu, kuma Allah ya saka albarka a aure. Aure is supposed to be like aljanna ka a duniya. It shouldn't be a nightmare. You marry somebody, you are happy, you produce kids. Should not be terrorizing. You should not be a slave in your marriage. You shouldn't be. You need to tell your husband how you want to be taken care of. We are doing a lot. Allah ya ba mu lada. Salamu alaikum. I got to go.